Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa, wanda muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali a babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni da ke shiryawa kuma in gabatar, sunana Fatima Abubakar. Kuma baƙonmu na yau shine Honorable Mujahid Zaitawa. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a Honorable, an dai a ƙarshen makon da ya gabata an tsinci kai a cikin wani yanayi a duniya ma baki ɗaya, ba ma Najeriya kaɗai ba. A lokacin da matasa suka fito suka yi zanga-zanga saboda irin mawuyacin hali da ake ciki a ƙasar nan Najeriya. Sai muka ji cewa an kama wato waɗanda suka yi zanga-zanga, suka ɗaga tutan wata ƙasa, suka yi menene, wanda suka ci zarafin ƙasa da sauransu. To abin da ya bamu mamaki, a lokacin da aka zo aka gurfanar da su a gaban kotu bayan sun shafe kusan watanni 3 suna tsare, sai muka ga kuma duka ƙananan yara ne. Wanda hakan ya kawo cece kuce, inda masu ruwa da tsaki, masu kare hakkin bil'adama, ire-iren ku an fito an abin nan. To wani ƙarin bayani za ka mana, saboda dumu-dumu mun ganka a cikin wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar Najeriya, ina amfani da wannan dama in miƙa godiya ta ta musamman ga wannan gidan talabishin na Tozali mai albarka domin iya ƙoƙarinsa na wayar da kan al'umma da yake yi da kuma binciko da zaƙulo mutanen da za su kawo gudunmawa domin ci gaban ƙasa. Wannan kaɗai ya isa in yaba masa. Sannan ina amfani da wannan dama in miƙa godiyata ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, bisa ƙoƙarin da i lokacin da na kira a gare shi na je ziyara bayan an yi ƙulle-ƙullen siyasa, an saita abubuwa yadda za a ɓata masa suna akan wannan matsala ta wa'annan yara. An yi amfani da kafafen social media, wato wacce ake kira yanar gizo, da kafafen yada labarai na local radio da talabishin wajen nuna gazawarsa da fusatar da shi akan zaluntar Arewa, wanda iya abubuwan da ake wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kamar in ce tsana da nuna ƙiyayya ita ta sa ake siyasantar da waɗansu abubuwa. A matsayinmu na matasan Arewa ba za mu shiru ba, za mu dole mu ƙasa a gwiwa domin muna da ƙuduri na haɗin kan ƙasa da ake kira national unity. Shi yasa da na ga abubuwan da suka faru a kafafen yaɗa yanar gizo a kotu, wanda aka wani yaro ya faɗi saboda cewar yunwa, da kayayyakin da aka saita yaran suka zo da su ƙasƙantattu. A washe gari na tafi gidan yari, gidan rainon hali na Kuje, da tawagata ta 'yan kwamitin matasan Arewa. Muka nemi clearance daga cikin shugabannin wannan gida. Na shiga har cikin prison, na gana da yaran, na ce su gaya min tsakani da Allah me ya faru, a wani hali suka samu kansu. Na rantse da Allah, Hajiya Fati, yaran nan suka ce ba a barinsu da yunwa. Siyasa aka ce su yi wannan bore domin a ja hankalin duniya.
Amma zai ta baka ganin wasu yaran da ƙasusuwa a goro.
Albishirinki. Ai ni da na je cikin wajen nan, ni zan ba da labarin abin da na gani.
abin da ka Gani.
Na tafi musu da abinci dafaffe, aƙalla kwanon shinkafa 10 aka dafa da wake da biskit katan 6 da ruwa leda 20 da kayan da za su sa. Abin da ya tayar min da hankali a cikin wajen da na je, su 88 ne wanda ake zargi 'yan jihar Kano a cikin wannan gidan yari, kuma 16 su ne ƙananan yara, kuma ba yadda ake faɗa can ƙananan yara ba, shine aka ware su domin zamansu a cikin wannan gidan yari ba zai yiwu ba. Aka komar da su Kaduna, ƙarancin shekaru.
Saboda ƙarancin shekaru.
Amma tarihin da nake so zan bayar a nan shine, bayan na fito daga cikin gidan yarin, hawaye nake, na press release da 'yan jaridar Najeriya gaba ɗaya.
Na ba wa shugaban ƙasa awa 44 akan ya saki yaran nan. Abin farin ciki, a cikin awa 31 aka saki wannan yaran. Kin ga a nan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar min da cewa ɗan demokuraɗiyya ne kuma mai sauraron mutane. Kuma na samu goyon bayan ɗaya daga cikin makarrabansa wanda yake isar da wannan saƙo, shine mashawarcinsa ta ɓangaren sadarwa da kamar haɗakar bayyana ƙudurorin gwamnati da ake kira Sunday Dare. Take da ya ji daɗin wannan press release ɗin da na yi na ba wa shugaban ƙasa awa 48, domin ya san saƙon ya je masa, shi ma ya neme ni a waya. Ya ce ina neman alfarma da in je kafafen yada labarai in yi bayanin halin da na samu wannan yara tsakani da Allah. Wanda shine dalilin da ya sa kuma yanzu wannan gidan rediyo
Za ka bayyana mana.
Ya kamata kuma mai hira da ku bayan mun yi da wayancan, duniya ta gani, kowa ya farga da wannan sako da na aika wa shugaban kasa akan ina neman alfarma ya yi musu afuwa. Kuma shugaban kasa ya karɓi wannan sako, wanda na mika saƙon a ɓangare guda biyu, a wancan da 'yan jarida na yi communique na saki. Sannan na tafi na gana da mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Na fashe masa da kuka, na ce, "Your Excellency, ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki." Take ya tafi wajen shugaban ƙasa, ya je sanar da shi ga halin da ake ciki. Shugaban ƙasa ya kira kwamiti, ya ce Deputy Senate President ya chair. Shine aka kira Attorney General, aka kira wa sakataren gwamnati, aka zauna domin a yi reversing wannan case a duk a wannan daren na ranar Lahadi. Shine Sunday Dare yake faɗa, 24 hours Asiwaju Bola Ahmad Tinubu baya bacci saboda 'yan Najeriya. Kuma wannan ranar ni ba wai labari ba ne da ni aka yi komai, har zuwa yau ban yi bacci ba. A gaban ke nake yin bacci yau kwana na 3, saboda na ga abin da akwai sarƙaƙiya da tashin hankali. Amma siyasa aka yi buga, kuma siyasar 'yan Najeriya a kuma dimokuraɗiyyar Najeriya, kowa ya fake da wannan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Alhaji Abubakar ya fake ya yi siyasa da wayannan yara. Dan takarar shugaban ƙasa na Labour Party shi ma Peter Obi ya fake da wannan ya yi siyasa. Tsohon dan takarar shugaban ƙasa na NNPP Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya fake da wannan ya yi siyasa. Mutum ɗaya ne mutumin kirki, Major Hamza Al-Mustapha, wanda bai yi siyasa da wannan ba, domin na san aƙidarsa akan talakawa da 'ya'yan talakawa. Tun da ya fuskanci wa'annan 'yan bumburutun siyasa, 'yan shan kai, wanda suka taso da abin da su samu farin jini. Ba ta mu da muka zo duk gaba ɗayansu, ba wanda ya sai fiya wata ya kai wannan yaran, ba wanda ya sayi riga ya kai wannan yaran, ba wanda ya kafa kwamiti domin zuwa ya ga rayuwar wannan yaran don ya kyautata musu. Amma sun fake sun yi maganganu na ɓatanci domin su nuna gazawar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Amma abin farin ciki, abin da muka gode wa Allah, da muka ɗauko report a kan abin da na gani a cikin wannan gidan gyaran hali, take na ce a fito min da rahoton takaddun da na wanda aka tura su gidan kaso da shi. A nan na ga sunayensu, na ce sai an haɗa ni da su, na yi magana da su, kowanne daga ɗan Gwale sai ɗan Kumbo Ungogo sai ɗan Kumbotso sai 'yan Nasarawa. Haka duk yaran nan 'yan cikin birnin Kano ne, metropolitan, sai wasu kalilan da aka ce 'yan jihar Kaduna ne. So a nan dole in yaba wa gwamnan jihar Kaduna, domin na ji labari a gidan kaso irin abincin da yake aikowa a bawa hadda 'ya'yan jihar Kano. Amma gwamnatin jihar Kano, wannan balahirar da wannan abubuwa is a political setup, domin shi Rabi'u Musa Kwankwaso yaransa ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Kuma a nan gidan, lokacin da End Bad Governance ta taso, babu inda ban shiga ba akan rigima da waɗanda suka kulla wannan abu. Na ce su fito ma a san ko su waye. Sun zo suna tunzura mutane, suna faɗa cewar hunger ita za a yi protest. Daga baya sai aka canja alƙiblar abin, aka ce End Bad Governance. Planning ne dama na ku. Da muka je muka bincike daga ƙasashen waje, sai muka samu Labarin cewar rigimar da ta taho daga ƙasashen duniya ta rigimar Amerika da Rasha ita ta haifar da wani yanayi da aka samu a Najeriya, ko a ce a West Africa, shine ana zargin Rasha ita take da hannu akan yaƙin da aka ku da aka yi a Niger, ita take da hannu a Burkina Faso, ita take da hannu a Cote d'Ivoire. Duk wa'innan ƙasashen rainon Faransa ne. Nan kuma Najeriya tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka, ita ce Birtaniya.
Birtaniya.
Kuma Birtaniya nan tana cikin uwa ta NATO, ta renon ƙasashen Turawa. Turawan nan suna siyan man Rasha, har yau ba su daina siyan man Rasha ba, domin Rasha ta yi zuba hannun jari na kaso 40 a iskar gas ta duniya, wanda kuma su da shi suke amfani. Shi ne dalilin da ya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce mu ma akwai wata yarjejeniya da aka yi da ƙasashen Turawan nan ta irin wannan iskar gas, wacce aka sa kuɗi dala biliyan 30, wanda ake ɗauki iskar gas ɗin ta AKK da za ta yi route daga nan Najeriya ta fita zuwa Niger, zuwa Cote d'Ivoire, zuwa Burkina Faso. Kin ga daga nan ta shiga Algeria, ta ƙetare ruwa ta shiga Turai. Kin ga in kika ɗauko duk wannan lissafin, yana da wata irin maƙarƙashiyar siyasa da aka shirya wannan zanga-zanga da yaranmu, wanda mafi akasari da aka zo bincike, hatta mai tuta, mai Mai ɗinka tuta ɗan Nijar ne.
ɗinka tuta.
Yaran da aka magana, iyayensu su 'yan Najeriya ne, amma iyayensu da yawa 'yan Nijar ne, domin boundary ɗin da nake gaya miki, Ungogo settlement area ne a jihar Kano, Nasarawa settlement area ce a jihar Kano, Kumbotso settlement area ce a jihar Kano. Babu ɗan cikin municipal ko ƙwaya ɗaya a cikin 'yan zanga-zanga. Na ƙalubalanci kowa a je a duba record, babu ɗan municipal, domin ita indigene area ce, ba settlement ba.
To duba
Kin ga daga nan sai wannan ƙalubale. Lokacin da wannan End Bad Governance ta taso, ni na hana a sa sunan jihar Kano. Shi kuma gwamna kawai ya sha Coca Cola ya ƙoshi, Abba Kabir Yusuf, sai ce yana gayyatar 'yan zanga-zanga su shigo jihar Kano.
Zargi ne ko haka ya fito ya faɗi a kafa?
Shi ya fito ya faɗa, babu zargi, ba tsoronsa muke je ba. Wanda ya isa a Najeriya mu tsoronsa. In har zan kalli shugaban ƙasa in ce masa a saki yaran nan, kuma ya karɓi saƙona ya amsa kuma ya yafe musu, waye Abba Kabir da zan ji tsoronsa? Ba dai magana ce kai na prison ba, to ya kai na prison nan.
To
Duk inda na je shi ma zai je, domin ni dan kare, dan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam ne, kuma ba a shirye nake da akan ɗan adam a cutar da shi ko a zalunce shi. Wallahi hajiya, babu hanyar da zan bi da Turawa da komai, ina da alaka da su domin bin kare haƙƙin ɗan adam. Shine dalilin da ya sake kaga na shiga wannan harka ta yara, na yi ruwa, na yi tsaki, na yi makarbiya, amma ga 'yan business sun tafi suna neman kuɗi da wannan harka ta yara, da mu da dukiyarmu da aljihunmu, ba wanda ya yake ba mu naira ɗaya. Har press release da kika ga ina yi da duk abin da kika ga ina yi, wallahi al'azimi ba wanda ya ban naira ɗaya, ni nake da kuɗi na.
To duba da cewa
Kuma alhamdulillahi ban yi asara ba, domin na yi nasara domin cetar da wannan yaran. Na san Allah ne ya bani dama, kuma Allah ne ya bani iko na yi amfani da damammakin da suke ƙarƙashina da ƙungiyoyin da na gayyato na ƙasashen duniya, su ma suka taya ni wannan al'amari har aka kawo wannan gaci. Kuma ban yi alfahari ba, wai alfahari nake ba, lafahara. Ko lokacin da shi Abba Kabir Yusuf, gwamnatin Asiwaju ta bashi abinci domin a raba wa talakawa, daga nan makasudin maƙarƙashiyar ya fara, suka cinye wannan abinci. Aka ba da takin zamani tirela 200, ba fa tirela ɗaya ba, buhu 600 so 200, domin a raba wa manoman jihar Kano. Takin zamanin nan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar ya fi ƙarfin jihar Kano, hajiya, domin taki a wannan lokacin sai da suka ɓoye shi koma naira 70,000. Domin manoma idan sun sai wannan, hikimar da suka yi wannan suka ɓoye takin, idan sun ɓoye taki ya tsada, dole abinci zai tsada. No manomi in ya sai taki a 70,000 ya ɗora akan abinci, dole idan ya zo sai ya nemi ribar takinsa. Hikima ta farko kenan, shi sa suka ɓoye, suka ba wanda ya san ina aka yi da shi. Aka zo abincin da aka bayar aka ce a je a raba talaka, hajiya, abin takaici, a gidan chief of staff na gwamnatin jihar Kano, har yanzu yana kan kujerarsa, A nan aka je aka tabbatar da cewa an samu wannan abinci. Hajiya, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ga rainin hankalin yayi yawa. Sakataren gwamnati shi ma an je an same shi dumu-dumu yana da yaransa a store a Sharaɗa, suna packaging ɗin wannan, suna cire buhun gwamnatin tarayya da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar, suna canjawa, ana mai da wannan abinci kasuwa ana sayarwa.
To wani mataki gwamnati ta ɗauka?
Alhamdulillah, ai gwamnatin bata kai ga ɗaukan mataki ba. Ni a matsayina na NGO na ɗau mataki, na rubuta petition na kai wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa domin ta hukunta, zo ta yi bincike akan samo gaskiyar wannan zargi da ake akan sakataren gwamnati da chief of staff. Daga nan gwamnati kawai sai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ƙara wai ta kai kotun jihar Kano akan a hana ni da kwamishinan 'yan sanda da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa bincike akan wannan badakala. Na ce aw, in kun san wata ba ku san wata ba. Daga nan na ƙara rubuta petition na kai wa hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ICPC. Ta karɓi ƙorafina, ta miƙa wannan ƙorafi ga kotun tarayya. Kotun tarayya ta sahale, muka ɗauki shugabanta muka tafi har jihar Kano. Zuwan shugaban hukumar, akwai badakala da ban gaya miki ba wacce take faruwa. Accountant general na gwamnatin jihar Kano yana karkatar da kuɗaɗe da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar domin a raba wa mata da marayu da iyaye wanda suka rasa mazajensu da mazaje wanda suka rasa matansu, domin su samu jari na rage raɗaɗin rayuwa, a samu check and balance na inflation ya ƙasa. Amma wannan kuɗi aka karkatar da su wai wani kamfani da ake kira Kazo Nazo Global Company da kuma Meye Duniya, wanda Bureau de Change ne ake ɗebe wannan kuɗaɗe ana zubawa a nan wajen. Daga nan da bincike ya bincike aka zarfafa, sai hukumar ICPC ta gano akwai balahira ta magani da ake ɗebe naira miliyan goma goma shekara 1 da wata 7, wanda aka yi ana ɗebe kuɗin jihar Kano miliyan 440 duk watan duniya ana wannan. Badakala ta biyu shine asusun da aka sa kantomomi, an ba su umarni sun fitar da naira miliyan 500 biyar domin wai za a ci gaba da titin 55 km a jihar Kano, local government 44. A nan muka gano wani kamfani da ake kira Laptop, wanda ko rijistar CAC ba shi da shi, shi ne yake gyaran gidan gwamnatin jihar Kano da kuma gyaran gidan gwamnatin jihar Kano na Abuja, wanda a zargi akalla yanzu a transaction ɗin da yake cikin wannan kamfani na Laptop, biliyan 3 ake zargin wannan kamfani ya fitar a illegal transaction tsakaninsu da accountant general da kuma gwamnatin jihar Kano. Duk wannan barazana sai da ta kai a nemin barazanar kisan kai, barazanar tashin hankali, barazanar ɗauri, wanda har ta kai a kotunan jihar Kano saboda tsabagen wai barawo ya fi gata akan wanda yake ce a yi daidai, domin keta haƙƙin talaka da aka yi, shi kuma yake ƙoƙarin neman wa talaka makomarsa domin a inganta rayuwarsa. Shi sa da wannan matsala ta taso, wa'annan yara aka tunzura su, babu abinci, ba a tallafa musu ba, kuma aka ce su fito su yi zanga-zanga daga jihar Kano, za a karɓe su, gwamna zai karɓe su. Da suka fito suka yi, gwamnatin jihar Kano ita ta kama wannan yara. Kuma attorney general ɗin nan na gwamnatin jihar Kano, shugaban hukumar shari'a, kwamishinan shari'a na jihar Kano, shi fa ya fito ya gaya wa duniya sun kama yaran nan kuma sun danka su a kotu, an taho da su Abuja. Hajiya, duk record ɗin nan mun saki, yanzu yana yanar gizo. Amma a da burin burin aka yi da jaridun ma duk da aka buga, na saki a yanar gizo. Na ɗauko su da record na saki, na kuma yi press release na ce ba laifin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba ne na kama yaran jihar Kano. Gwamnan jihar Kano shi ya ba da umarni suru attorney general aka kama su, aka kasu wannan kotu.
Ba ka ganin cewa a fagen zanga-zangan aka kama wa'annan?
A fagen zanga-zanga gwamnatin jihar Kano ita take da hannu ita, domin mu ba cinya ba kafar baya. Abinda attorney general ɗin ya faɗa a wannan lokaci da shi muka yi amfani. Domin duk matakin da za a ɗauka, hukumar 'yan sanda ta faɗa ta ce kar a yi wannan abu. Ta ƙasa gaba ɗaya ta fito ta ce kar a yi wannan, domin akwai alaƙa da ƙasashen waje da suka shigo da cikin, suka hijacking, suka ƙwace wannan zanga-zanga daga hannun waɗanda za su yi domin ƙorafi. Kuma abin takaici, abin bakin ciki, Kano ita ta fi zama cibiyar asara, domin ajandar da aka yi akan wannan zanga-zanga, hajiya, ya kamata yau dole mu gaya wa duniya, Arewa kaɗai aka ƙona.
Arewa kaɗai aka ƙona akan wannan zanga-zanga, domin jihar Kano an yi asara da muka ƙididdiga biliyan 377 yanzu abin da aka rasa. Akwai wani kwamishin da shugaban hukumar NCC, Farfesa Ɗanbatta, ya kawo ta koyar da 'ya'yanmu harkar kwamfuta da software. Kwamfuta 5,000 ce a wannan, ko naira miliyan 1 aka ce kwamfuta 5,000, biliyan 500 kenan aka yi asara.
To a hangen ka me wannan gwamnatin jihar Kano kake ganin take son a ce ta yi achieving, a ce ta in ita ta sa a yi wannan a matsayinta na gwamnati?
Kuma setup ɗin da aka yi aka je aka ƙona. To a dan a ɓata wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shine political setup ɗin da aka yi, kuma shine directly jagoran Kwankwasiya ya fito ya yi Allah wadai da wannan kama yara da aka yi bayan shi yaransa ne kama.
Menene hujjojinka?
Ga su nan a bayyane a pejinsa na Facebook da X na ya yi Allah wadai, ya ɗora laifin akan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, bayan ga kulɓata na ɓanna ana cajaɓa sun cin 'ya'yansu ne, yaransa ne fa, 'yan Kwankwasiya ne suka cinye wa'annan kayayyakin. Kuma na zo na yi bayani akan wannan, kuma issue ɗin nan yana gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, sun kai mu ƙara kotu, sun ce kar a binciki gwamnatin.
To yanzu a ina shari'ar ta tsaya?
Idan an binciki gwamnatin, dole za a yi refunding na wannan trailer 200 da suka cinye. Dole sai an dada kuɗaɗen nan da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bayar da mun a rage raɗaɗin zafin rayuwa da ya haifar da wannan End Bad Governance. Ƙarshen magana fa, yaran nan zuwa suka daka wa mutane 'yan kasuwa, suka fasa shaguna, hatta yogurt, Jamil Leko da yake da suna kowane ne Durfai da yogurt, sai da aka je aka yi jaza masa asara ta biliyoyin kuɗi, wanda har yau gwamnatin jihar Kano ba ta rage masa asara ba. Kuma ɗan kasuwa ne wanda yake riƙe da matasa, wanda ƙananan matasa masu abin yi, saboda mutum 5,000 suke aiki a ƙarƙashin wannan bawan Allah, amma yanzu an karya tattalin arzikinsa. Kuma babu tausayi da gwamnatin nan take ko kawo wani measures.
To duba da cewa ka ce
Kuma Hajiya, bari in gaya miki, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana da kyakkyawa niyya ga 'yan arewa, domin ni shaida ne, Hajiya, ni na zauna kafaɗa da kafaɗa da mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, domin yaya za a warware matsalar Northwest, inda nan ce mahaifarsa, ita ce mahaifata. Ya ɗauki bill na Northwest Development Commission ya kai wa shugaban ƙasa, ya ce ina neman sahalewa kabbo. Shugaban ƙasa ya kirawo Senate President, ya kirawo speaker, ya ce a yi maza maza a je a yi wannan ma'aikata domin ta rage raɗaɗin matsalar ilimi da za a yi ba wa matasanmu a wannan waje jiha bakwai. Matsalar tsaro ta warware ta, matsalar yunwa ta warware ta, matsalar kasuwanci da ya zama koma baya, Northwest Development Commission ta zo ta warware, domin mun ga aya akan Niger Delta Development Commission. Mun ga abin da aka yi wa 'yan Niger Delta lokacin da Buhari ya zo, shi ma ya yi wa North East Development Commission, amma yanzu dan kudu, dan South West shi ne ya yi wa North West Development Commission. Su ma mutanensa suka yi bore, suka ce su ba su yarda da wannan ba, dole su yi wa South West Development Commission. To kin ga inda mai ɗaukar ƙabilanci ne, ai ƙabilarsa zai fara wa, ba North West ba. Wannan ita ta tabbatar da na san Asiwaju Bola Ahmad Tinubu mai kyakkyawan sauraron 'yan Najeriya ne, musamman yanzu da ya kawo ƙudurruka akan Hajiya.
Honorable, idan kai duba da Idan kai duba da cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu shine sila da 'yan Najeriya ke gani da ya jefa su a cikin wannan wahalhalu, ba ka ganin cewa ko ba wanda ya sa ɗan Najeriya ya yi bore dole zai haka, saboda bai taɓa ganin wahalhalu irin wannan ba?
To kin zo wajen babban masifar da ta haifar da wannan harkar talauci da yunwa. Ba komai ba ne, mu ji tsoron Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya. Autonomy for local government da gwamnoni musamman na arewa, Hajiya, suka sa arewa a aljihu, suka matse ta, suka kai ta bango. Domin shi ɗan adam baya rayuwa sai da abinci, ɗan adam baya rayuwa sai da ruwa, ɗan adam baya rayuwa sai da muhalli. Amma mutanen nan, saboda rashin tsoron Allah, Hajiya, saboda ba sa tunanin alƙiyamarsu, mutum ɗaya za a tura wa grant na state da local government, Hajiya, ɗebe kaso 85 cikin 100 ya je ya sai kadarorin estate, ya bar mutanen, domin sun mai da yanzu mulki business.
Me kake nufi da haka?
Ƙwarai kuwa, barayi ne gwamnonin arewa, domin ni shaida ne, ba kuma wanda nake jin tsoro, domin EFCC da muka ɗauka aka fara sampling akan wannan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, Hajiya, wai suka ɗauki EFCC suka kai ta kotu, wai ta yi masa fasara a soke EFCC domin kar ta bincike bannar da suke wa mutanen da suka zaɓe su, wanda suka ɗora su akan kujeru. Kuma wannan ɓannar da aka yi a jihar Kano ai clearly shaida ce. A ce gwamna ya fito a rediyo yana faɗa shi ya rasa ma wanda zai amincewa, duk wanda ya bawa amana ɓarawo ne. Hatta kuɗaɗen da suka bayar, Hajiya, abin takaici, suka ringa kiran mata suna ba su 50,000. Kowa ya sani, gashi nan a kafafen yada labarai, mutum ake ajiya a waje a ƙwace 45,000 a bawa mace 5,000. Matan suka shiga kafafen yada labarai suka yi kuka, suka faɗa cewa ga abin da gwamna ya ba su, an yi packaging domin a nuna an raba kuɗi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya bayar, amma makarraban gwamnatin sun ɗebe kuma ga sunaye daga ƙarshe.
To wannan labarin ya kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ne mataki ya ɗauka?
Ai ni ne na ɗauko wannan matakin, domin duk gwamnonin mafi akasari haka suka aikata. Amma abin da ya sa na Kano ya fi zama muni shine jam'iyyar da take ta kafa gwamnati tana cewa ita mai amana ce, sunan ƙudurinta ma amana. Amma yau amana ta zama ita ce hanya ta biyan buƙatar ubangidansu, wanda yanzu haka, Hajiya, ban taɓa ganin gwamnati a ce wanda yake riƙe da mukamin gwamnati yana sauka daga mukaminsa yana bari ba. Yanzu haka ciyaman na revenue ɗin jihar Kano, Mohammed Dambo, haka ya da gani ana badakala a ofishinsa na tara harajin jihar Kano, kuma wanda initiating ɗinsa ma gwamnatin Kano take amfani da shi wajen haɗa haraji, ya sauka daga kan mukaminsa, ya ce ya bar jam'iyyar NNPP ya dawo APC hannun Barau Jibrin. Yau cikin ikon Allah, Barau Jibrin a wannan satin ya samu masa advisor a hukumar ya haɗa haraji ta Najeriya, wanda, Hajiya, kansilolin da suke cikin jam'iyyar NNPP kaso 85 da aka zalunta su, aka karɓe kuɗin su 50,000 50,000, kuɗin na gani ina so na fam, wallahi Barau Jibrin ya karɓo su ya da su APC. Kan ciyamomi na portfolio ka gamen ya ɗau karɓo su ya da su APC.
To duba da wayannan batutuwa, Baka ganin cewa saboda ko gwamnatin jihar Kano yanzu ba jam'iyyar APC take ba, shi yasa duk wayannan abubuwan ta bijiro? Yawanci zaka ga idan ana jam'iyya guda hakan bai cika faruwa.
Ai manufar da yanzu ma gwamnonin nan suka haɗe kai su yaƙi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk abin da ya bayar tun da ta hannunsu ne da kuma kuɗin local government autonomy, su matse talakawa su yi bore su ce ba za su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shine hikimar da za su rama akan abin da ya musu na gano cewar ɓannar da suke so su yi ya rage kan ɓannar, domin inda ya rage ɓannar shine autonomy for local government da ya kai Supreme Court ta yi judgment akan cewa sai an babu ciyaman haƙƙinsa ya je ya yi ayyuka a karkara, a daina ɗauko. Yanzu kamar Kano, duk kuɗaɗen karkarar haka ake ɗebowa a zo ana wai gadoji, gada talaka zai ci a cikin
To da wannan, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku kusa. Masu kallon mu, idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna cikin shirinmu ne na Dandalin Siyasa, inda muke tattaunawa wato da shugaban
ƙungiyar matasan Arewa na Maja.
Na'am, to muna yanda muke tattauna da shugaban matasan ƙungiyar Arewa, wato Honorable Mujahid Zaitawa. To barkamu da dawowa. Honorable, yanzu wayannan yara muna da labarin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka raka su wato zuwa gidan gwamnati. To yanzu me wani mataki ne gwamnati ta shirya domin ɗauka akan wayannan yara?
Ni zan baki wannan labari, domin bayan mun je kotu an sallame su, an acquitting ɗinsu, an An wanke su.
wanke su.
Duk cajin nan shugaban ƙasa ya ce ya yafe, kamar yadda na nemi alfarma a wajensa, kuma ya amsa ya ce ya yi, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai da kuma wannan advisor Mr. Sunday Dare. Ya zama wajibi domin mai sauraro ne kuma wanda yake da kyakkyawan niyya akan wannan gwamnati. Kuma ko ba komai, ɗora shi akan wannan appointment a ƙasa da sati 2 ya canja alƙiblar gwamnatin, domin yanzu duk kunnuwan shugaban ƙasa suna nan a arewa. Duk barazanar da ake don ɓata sunan shugaban ƙasa, yanzu mu mun yadda za mu sadaukar da rayuwarmu domin samar da ci gaban Najeriya ta zauna ta zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan tafiya da aka zo aka warware su, daga nan muka tafi Sani Abacha, Maryam Abacha Center, Wanda yake kallon CBN. Aka je, mataimakin shugaban kasa da ministoci da ministan humanitarian da kuma advisor na development, Abdullahi Tanko Yakasai. Muka karɓi wannan yara, aka canja musu riguna, aka ba su jakunkuna wanda kayayyakin da shugaban kasa ya ce a kyautata musu ƙarƙashin humanitarian. Sannan daga nan shugaban kasa ya turo convoy, aka ɗebe su aka tafi da su Bila domin ya sa musu albarka, kuma yanzu ya ce sun zama 'ya'yansa, domin ya zama darasi ga ragowar 'ya'ya da suke ake 'yan siyasa suke amfani da su. Domin a hirar da ne da yaran nan, wallahi hajiya, abin zai baki takaici, duk yaran nan sun gama sakandare, amma NECO da JAMB ba iyayensu ba za su iya biya musu ba. Shine dalilin da yasa suka shiga cikin harkar zanga-zanga. Ba su ma iya sanin wannan ba. Kuɗi aka ringa ba su 5,000 5,000, ana cewa gashi ku je ku ɗaga tuta. Kin ga setup aka yi domin a firgita Tinubu, a yi masa blackmail.
Kuma yaran su suka bayyana haka?
Wannan ni da su muka tattauna. An bani dama na shiga cikin prison nan. Kalilan daga ciki ne wanda ba su san tudu ba, ba su san gangare ba aka kama su. Amma tun da cikin ikon Allah, Allah ya ka ƙarshe, shugaban ƙasa da aka yi wa ɓatanci ya ce ya yafe, to ai sai ya zama darasi ga ragowar yara da 'yan siyasa suke amfani da su, su sun ɓoye 'ya'yansu. Ƙarshen magana da yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko ɗansa ya sa kwamishina na matasa, shi ma so yake zama gwamna. Shi kenan abin ya zama gado.
To yanzu a Wayannan yara dai ka ce an yafe musu, an wanke su, kuma shugaban ƙasa ya ce
Alhamdulillah. Yanzu haka gwamnatocin da na Kaduna, na zauna da advisor da protocol director, sun ce gwamnan ma yana gayyata ta, za a yi walima da ni in faɗi lokacin da zan je jihar Kaduna domin ya gode min. Shi gwamna Uba Sani, domin mutumin kirki ne, kuma na yi imanin yadda ya tallafa da abinci ga 'yan jihar Kano wanda ba jiharsa ba. Na san albasa ce ta yi halin ruwa, kuma na yarda da tarbiyyarsa, tarbiyya ce da ya samo daga iyayensa.
To yanzu da kace yaran nan dai za a maida su ne a gidajen
Yanzu haka gwamnatocin sun kawo motoci, gwamnatin jihar Kano ta kawo bus bus da za a zuba yaran su tafi jihar Kano. Yanzu magana da ake, sai da na saboda wannan appointment din da muke da shi, ba zan saba alkawari ba, na ce zan to in zo in gana da ku.
Na'am, to menene yanzu ake tsammanin cewa za a yi da rayuwar yaran nan ko ina?
Makarantarsu da karatunsu gaba ɗaya, gwamnati Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, na rubuta takarda a rubuce na ba mataimakin shugaban majalisar dattijai, ya mika masa a yau cewar ya amince da ɗaukar nauyin karatunsu, domin ga sunayensu, ga gidajensu, ga iyayensu. Kuma musamman da yake 'yan jihar Kano ne shi, kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai ɗan jihar Kano ne, kuma mai kishin jihar Kano ne ta ci gaba. Kuma kowa ya sani a harkar ilimi babu kamarsa, domin scholarship na jihar Kano na 'yan Kano ta Arewa gaba ɗaya, tun daga primary har secondary har university, ke har ta kai a wannan sati 3 da ya wuce ya ɗauki yara 76 ya tura da su ƙasashen waje su je su koyo robotic na irin na'urar nan ta zamani wacce take technology da yake zuwa. To kin ga wanda yake da wannan aƙida kuma ya shigo cikin ƙwaryar jihar Kano, yau aka ce ga yara 76 da ya ɗauki sama da mutum 5,000 yake biya musu scholarship a makarantun da suke na university da na private university.
Ba ka ganin gwamnati mai ci yanzu na Kano ma tana da wannan aƙidan
Ai bata fara ba, tun da ita ta salwantar da yara, ita take amfani da yaran akan harkar daba. Domin yanzu shi ne time bomb da Kano take ciki. A wannan gaba nake amfani da wannan dama in yi kira da manyan 'yan kasuwanmu irin su Aliko Dangote, irin su Abdulsamad Isyaku Rabiu, da irin su Sayu, da irin su Auwalu Rano, Alhaji Auwalu Rano, da AY Mai Kifi, da manya-manyan waɗanda suka isa irin su Alhaji Rabashi, akwai irin su Salbas, duk su Alhaji Aliko Oil, su zo mu haɗa gwiwa. Dama ga ubanmu nan Alhaji Aminu Ɗantata, wanda kuma kullum a rayuwarsa abin da ya tashi da shi kenan, tallafawa marasa na ƙasa, gajiyayyu da marasa shi. Su yi koyi da abin da Alhaji Aminu Ɗantata yake wajen tausaya wa al'umma, wajen gina rayuwar talakawa. Su zo mu haɗa gwiwa, tun da Allah ya kawo shekaru sun cin masa kuma bai daina ba. A goya wannan legacy da yake da shi, a ɗora domin ceton jihar Kano, domin hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kuma girman da Kano take ciki, irin waɗannan mutane da suka yi gudunmuwa shekara 80 da ta wuce zuwa yau, to ya kamata a ce na baya su koyi da su domin ɗora Kano akan wata turba wacce kar a bar wannan rigimar da siyasar Kano ta shiga ta rikita zamantakewa, ta rikita addininmu, ta rikita tarbiyyarmu ta masarautu, ta rikita zamantakewa. An koma Kowanne mai mulki so yake ga bayan wani. Wannan in ya zo sai ce sai ya rushe abin da wancan ya yi. Wa ake komawa baya? Kano ake komawa baya. Mu zo mu zauna mu yi wa kanmu domin yanzu yaran nan
Ka duba kuma ai wannan wato yanayi ne na yadda siyasar Najeriya take tafiya.
A'a, ta jihar Kano ta fi muni, domin ni abin da ya ɓata min rai, ko me mutum ya yi sai ka faɗa. Ai da Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya zama zuwa gwamna a jihar Kano, Allah ne ya bashi. Ɗorawa i akan ayyukan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Ganduje da ya zo shi ma ɗorawa i akan na Rabi'u Musa Kwankwaso da na Shekarau. Me isa shi Abba Gida Gida da Kwankwaso ya kawo sai ce sai a je a rinka rushe ci gaban da aka kawo Kano? Ɗaya daga cikin takaici da baƙin ciki, Daula Hotel aka mai da ita modern shopping complex na Economic City da aka yi design irin na Dubai, aka kawo jihar Kano, aka zuba biliyoyin kuɗi. Wannan gwamnan ya je isa katafila ya rushe saboda daƙiƙanci. Hajiya, aka zo kasuwa da ake kallon ta a filin Idi, ni na zo da blueprint ga stadium ta shigo cikin kasuwar Kano, kuma ta federal government ce. Kuma chairman committee na Senate on Sport, Kawu Sumaila, Sanata Kawu Sumaila, ɗan jihar Kano ne. Na rubuta proposal na kai masa, na ce a nemi alfarma a Senate, gwamnatin tarayya ta yafe wannan fili na stadium tun da ya shigo gari, a tafi a sai fili a wajen gari, a yi modern stadium, tunda ko wajen parking babu a wajen. Kasuwannin ma gaba ɗaya katangar an yi mata rumfuna. Idan ya so gwamnatin jihar Kano ta fasa wannan, a rarraba wa mutanen da kafin a ƙwace musu wancan rumfuna, a rushe wajajen su, a compensated ɗinsu da wani plotan da kansa. Amma kawai ya hau gireda, ba doka, ba kwamishinoni, ba advisors, haka kawai ya hau gireda ya je rushe wa mutane. Sai da na sa mutanen nan, Hajiya, suka ɗauki korafi suka kai kotu, kotu ta ci taron gwamnatin jihar Kano biliyan 33.
Yanzu bari mu koma
Amma ko kwandala har yanzu gwamnatin jihar Kano, ita gwamnatin Kano ita tafi kowa morar doka da oda, domin doka da oda ta kotu ita ta da su kan gwamnati. Me isa za a rinka kashin dankali kawai saboda Allah ya ara dama kana ɗaukar umarni mai gidanka kana dabarbarta rayuwar al'umma?
Yanzu bari mu koma a kan wayannan yara. To bari yanzu mu koma akan wato al'amarin wayannan yara har ila yau. Yawanci ka ce ana amfani da wayannan yaran saboda a cimma wata manufa na siyasa.
Haka ma.
To a matsayin iyaye, menene kake gani ya kamata ya zama izina ga iyaye akan wannan abu da ya faru?
To kafin da zo gaban wannan, ya kamata in sanar da al'ummar jihar Kano su sani. Mun yi amfani da mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa domin ya shige tsakani a ƙwato yaran nan, kuma ya shiga kuma ya yi abin da ya kamata yi domin ya iya kishinsa na jihar Kano. Idan sun shiga wannan waje wata 3 da suka yi, sun samu bargurbi ko ɓata gari da suka lalata musu tarbiyya, zai zama da wahala iyayensu su iya control. Shi yasa muka ce shi mataimakin shugaban majalisar dattijai ya nemi alfarma a wajen shugaban ƙasa ta ɗauki nauyin karatunsu, domin sun gaya mana ba a ba su gagazawa da iyayensu suka yi da ba su iya ɗora su akan ci gaba da harkar ilimi ba. Kin ga kenan ilimi shi ne yake gina rayuwar ɗan adam. To in ko ka bar yaro babu ilimi, to duk abin da ya janyo maka kai ka biyo. Kuma future mu muke kallo ta gobe. Hajiya, ni na yaƙi harkar raping da ta zama ruwan dare a jihar Kano. Na kawo doka har majalisa, ni fa ba zaɓaɓɓe ba ne. Da NGO na ne amfani, na zo na gana da 'yan majalisar nan da Senate da House of Rep, sai da aka yi doka shekara 25 akan duk wanda ya lalata da ya ƙaramar yarinya. Hajiya, yau ya zama tarihi. Hajiya, ni na yaƙi harkar drugs tun daga scratch. Shekara 12 ne ina yaƙi akan harkar drugs, sai da Allah ya bani iko aka yi doka akan harkar drugs tun daga kan Bukola Saraki. Na ɗauke shi na Senate President, na kai shi jihar Kano, muka yaƙi harkar codeine, aka rufe kamfani guda 46. Muka zo ba fa dokar, amma da ƙarfin gwamnati ne amfani muka ƙara samun dama a ƙarƙashin Ovie Omo-Agege na Deputy Senate President. Na kira NGOs na Najeriya gaba ɗaya, na ce ku zo mu haɗu mu yaƙi harkar drugs da drug cartel. Hajiya, sai da aka Allah ya taimake ni ne nasara, ba irin haɗarin da ban shiga ba. Amma babu abin da zan ce sai dai in yi godiya ga shugaban hukumar yaƙi da cin da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Janar Buba Marwa, domin gudunmuwar da ya bani direct da indirect akan wannan al'amari ba za ta lissafu ba, amma saboda mutumin kirki ne.
Ta'ammali da
Amma kin ga babu wata kafar yaɗa labarai ko mutane da suke ambatarsa domin yaba masa. Kuma ranar da yi wa Najeriya ko yake kan yi wa Najeriya a yanzu ba ƙaramar Rana ba ce kuma ɗan arewa ne. Kuma irinsu shi yasa kika ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko taɓa kujerarsa ko waiwayarta bai ba, amma yau yana ƙoƙarin dawowa da Najeriya martabarta wajen shiga a dama da ita, ƙasashen duniya su daina zargin 'yan Najeriya sun zama drug cartels a duniya.
To, daga ƙarshe muna son ka ba iyaye shawara.
To, wannan gabar aka zo, talaucin da aka ƙaƙabawa 'yan arewa suru hanyoyi guda uku. Na farko dai, an yi conspiracy wajen shirya harkar samar da rashin tsaro a arewa, domin iyaye da suke harkar noma da 'ya'yansu suke farming suna samun arziki su iya rayuwa su riƙe 'ya'yansu, an firgita su, sun kwararo daga ƙauyuka sun dawo birane. Sannan an amfani da ƙarfin kuɗi da aka fi gwamnati, an ba wa 'yan kasuwa kuɗi, sun je sun gina kamfanin shinkafa, sun bi manoman waɗanda suka yi noman, sun saye kayan abinci tun a yabanya. Sun zo yanzu manoman su suke fito da wannan abin da suka mallaka suna sayan abinci don su rayu. 'Ya'yan kuma ana tura su birane, sun zo sun zama mana matsala. Yanzu kaso 85 na 'ya'yan arewa almajirai ne. Sannan su kuma aka ba da kafa na waɗannan mutanen da suka saita wannan abin suke ɗebe yaran suna shirya musu rayuwa yadda suke buƙata domin yaran nan su iya rayuwa, shine ta'addanci. Wannan shine matsayin da aka ɗora arewa a kai. Wannan kuma ƙalubale ne, shi yasa na kira ga shugabanninmu da masu arziki da sarakuna da mu zo mu haɗa gwiwa, domin ni na shiga nake ganin ƙalubale, amma ni yanzu na zama abokin gaba ga 'yan siyasa, na zama abokin gaba ga waɗanda suke safarar harkar miyagun ƙwayoyi, saboda suna ganin illolin da nake daƙilewa, su kuma hanyar samun kuɗinsu ne mara kyau. Har yanzu bari in gaya miki, duk wannan gwagwarmayar da na yi, ba za a jam'iyyata ta APC ba a taɓa ba da dama in kawo kansila ba. A jam'iyyata ta APC ba taɓa ba ni dama in fito ɗan majalisar jiha ba. A jam'iyyata ta APC ba taɓa ba ni dama in fito ɗan majalisar tarayya ba. Hajiya, yau gwagwarmaya ta shekara 24 nake yi akan wannan community organization.
To, me ke sa haka? Saboda duba da cewa
Saboda ni ba na cikin cycle na irin waɗanda ake kira cult.
Me kake nufi da haka?
Hajiya, wannan a dunƙule ne, su 'yan siyasa sun san me nake nufi, ba wanda nake tsoronsa. Sun shigar da harkar wannan sirri a cikin harkar siyasa domin su juya mulki, su karɓi mulki, su riƙe a hannunsu. Wannan shine ƙalubalen da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake fama da shi a arewa.
Kuma kana ganin hakan a arewa ne kaɗai?
A arewa ya fi muni, domin a arewa ake so ake amfani da wannan aka haifar da matsalar insurgency to insecurity. A nan muka zo muka yi hira da shugaba.
To, duba da cewa ai shi lamarin insurgency da insecurity ba yau ya fara.
Duk cultism.
Kana nufin cewan wato kamar cewan ɗan juma ne da ɗan juma.
Ai shi sa suka haifar da hunger. Da suka yi insurgency, sai ta zama a wani ɓangare ɗaya take da Bari in gaya miki.
To, baka ganin cewa jihar Kano Daga ta karɓi wannan mulkin daga jam'iyyar APC ne, haka kuma shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu daga wurin Buhari ya karɓa, wanda shi ma ɗan jam'iyya ne.
Ita insecurity, insurgency, ai Kano da suka shigo lokacin Kwankwaso yana gwamna, da muna haɗe ba mu ba da dama insurgency ya zauna a jihar Kano. Duk inda settlement area yake a cikin jihar Kano wanda muka san mutanen da ake zargi, sawa muka aka yi reshuffling ɗinsu, aka ɗebe su, kuma zargin ya tabbata, aka kama su da wannan, ba su ƙara shigowa Kano ba. Tun daga bom ɗin da aka yi na masallacin Juma'a, wallahi ba ƙara yin bom a Kano ba. A nan nake gaya miki muka san cewa Boko Haram ƙarya ce. It's a political setup, domin hujja ɗaya, Fashola yana gwamna a Lagos, cewa in aka yi masa bom a Lagos, wallahi sai ya tona asiri, ba a yi ba.
Saboda kamar ya san wani.
Ya san conspiracy, ai shi ne nake gaya miki. Cultism ne. Da aka zo sai da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo, sai kuma aka ce a juya ta ta koma insecurity. Daga insurgency ya koma insecurity, shine za a iya haɗa baki da whistleblower, mai gadin ka ko yaron gidanka, a bashi kuɗi a ce faɗi information, a zo a ɗauke ka. Hajiya, in kin ga yaƙin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi don kishin Arewa, ya ɗauko minista na tsaro guda biyu, da babba da ƙarami, ya turo wa North West.
So me a cikin wannan abubuwa da kace Tinubu ya, kana ganin hakan ya haifar da ɗa mai ido ko ya fara?
Ƙwarai kuwa, da ba don haka ba da yanzu labari ya sha bamban.
Hajiya, bari in gaya miki, iya ƙoƙarin da ya ɗauko Malam Nuhu Ribadu, masanin harkar tsaro daga ɓangaren 'yan sanda na ciki, ya kawo shi ya ɗora shi a National Security Advisor. Nuhu Ribadu bai taɓa bacci ba akan wannan, kullum har ta kai ya je ya samu Turawa ina cewa dan Allah ku daina finance ɗin wanda suke zuwa su mana wannan abun a Najeriya.
Wato an san masu yi.
An sani, conspiracy ne. Kuma yaƙin da kwanan nan sai da ya tara makamai da aka ƙona su. Nuhu Ribadu ya faɗa ba sadaukar da rayuwarsa faɗi, domin a zamanin PDP National Security Advisor Andrews Azazi da irin wannan ɓarin zance tarihi ya zama. Amma shi Nuhu Ribadu da ya tara wannan, Malam Nuhu Ribadu ya ce mafi akasarin makaman da aka kama ga su za a ƙona su na jami'an tsaro ne. Ko da colluding ko kuma an ƙwace daga hannun jami'an tsaro. Kin ga saƙo ne ya isar domin 'yan Najeriya su san iya ƙoƙarin da yake yi, ba wanda zai zo ya irin wannan sadaukar da rayuwa. Kuma daga lokacin da ya dage aka riƙe wuta a kan harkar tsaro, Hajiya, yau wata 6 alhamdulillahi tsaro ya samu. Amma a baya ɗan bandit ne yake yin bidiyo yana cewa gashi, yau kin ƙara ganin su duk an samu tsaron, amma ana siyasantar da abu. Yanzu siyasar da aka koma shine hunger, da ita ce ake ƙoƙari. Kuma gashi Asiwaju ya ba da abincin, ya ce ga yadda za a Hajiya ke ƙarshe.
Yawan Abincin da gwamnatin nan ta bayar ai ba su
Ai duk sun ɓoye, sun siyar da abincin gwamnonin.
A nan muka ce an kai tirela nawa na shinkafa jihar Kano, kana ganin ko local government?
Yanzu da ya bullo da policy, tirela 200 ba aka bayar na takin zamani domin a noma abincin kuma a daidai damuna, suka hana manoma.
To ina ga matsalar tsaro?
Matsalar tsaro, Hajiya, in da yunwa ai dole matsalar tsaro ba ta kare ba. Ƙoƙarin da Nuhu Ribadu ya yi, yanzu aka yi wata 6 da samun sassauci na wannan matsalar ta tsaro, Hajiya, amma hankali sai ɗauki sai su masu yin daƙilar da
Me yasa tun da akwai dama ashe akwai abubuwan da ya kamata, akwai matakan da gwamnati za ta iya ɗauka, me yasa gwamnatin bata ɗauka ba har sai da bayan da ta shekara kusan ɗaya da wani abu?
Gadar matsalolin ta daga insurgency, ai Boko Haram.
Ai zuwan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur. To me yasa a lokacin da ya ɗauki mataki na daƙile
ya ɗauko shi? Domin matakin da ya ɗauka na canjawa da tarihin da na baki na iskar gas da za a yi amfani da shi wacce ake kira CNG, ita ce ya kawo motoci da za a fara amfani da su masu sauƙin kuɗi. Yanzu haka sabotage ake masa domin kada a yi amfani da wannan motocin, talaka ya samu sauƙin rayuwa. Kuma wannan motocin su za su shiga lungu da saƙo su fito da kayan abinci, wanda mu kuɗin motar da ake amfani da su su suke sa hayayyafar abincin yake ƙara ƙaruwa. Yanzu ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa abinci zai ƙara tashi a Najeriya.
Duk da haka,
Wannan kuma abin kisa ne yasa su 'yan kasuwa sun shiga ƙauyuka sun siye kayan
Idan ka duba duk ƙasar da babu tsaro, to duk wasu abubuwa za su yi wahala. Ta yaya za a noma abinci ba a gama daƙile matsalar
Shi yasa na gaya miki tarihin cewar wa'annan 'yan siyasa wanda suke so su ga gazawar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zargi yana nema ya tabbata suna da hannu da yin maƙarƙashiya akan bata sunan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wannan common akan yara da wannan matsala ta faru ta bani amsa ta gamsu da na dawo na ce dole sai an fitar da su domin mu gane siyasar da aka buga da ruwan bata suna. Duk social media da gidajen rediyo na Najeriya sai da 'yan siyasa suka ba su kuɗi domin a yayata wannan abun, a nuna gazawar Asiwaju. Shi ne dalilin da sa nima na binciko hannun gwamnatin jihar Kano a cikin wannan abu tun daga farko har zuwa lokacin da ta ce bata ma san yaran ba.
To a Honorable Zaitawa, idan muka ce za mu ci gaba da wannan tattaunawa, ina ga za mu yi awa 2 ba mu kai ƙarshe.
Ai awa 24 ba za ta kawo ƙarshe.
To mun gode, kuma muna muku fatan alkhairi da wannan rawar gani da kuka taka, kuma da fatan wayannan yaran za su samu kansu, kuma da fatan cewa iyaye su ma za su sa ido wato akan 'ya'yansu dangane da wato hana su shiga abubuwan da kamata.
Ni ma Organization ɗina bai kasa a gwiwa ba. In Allah yadda za mu ci gaba da tafiya da wa'annan yaran, sai na ga na tabbatar da Allah ya sa an samu masa makoma mai inganci kamar wa'ancan yara da aka zo aka yi bombing na Boko Haram a jihar Kano. Sama iyayensu su aka ƙone su. Ni ne organization ɗina na Mujahid Zaita Foundation ya ɗauki nauyin karatun su na free scholarship. Kuma yau cikin ikon Allah, a wancan gwamnati ta baya ta samu musu ayyuka a Karota, aka samu musu ayyuka a harkar health.
So wannan ma mu abin da za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su su taso su zama matasan gobe shine za mu su ƙarasa karatu su na sakandare, su shiga university a gwamnatin tarayya ƙarƙashin Asiwaju Bola Tinubu, da yadda muka yi magana da Sanata Barau Jibrin, za a yi wannan abu da yardar Allah idan sun koma Kano kuma a ɗauki nauyin karatunsu kuma su zama matasa ambassadors for the future generation, insha Allah.
To, kuma muna muku fatan alkhairi, kuma muna so ku sake isarwa da shugaban ƙasa sako. Wa'annan dai su aka sani saboda su aka gani, amma akwai yara, wato miliyoyin yara waɗanda suna buƙatar
Wannan tsari kuma orientation ɗin yanzu akwai shi advisor akan public orientation, shi ne Sanda Dari, da shi za mu zauna domin mu ga makomar wannan abu, domin na kai musu blueprint yanzu na national dialogue. Ya za a yi embracing na national dialogue shine akan harkar ilimi, akan harkar tsaro, sannan akan harkar zirga-zirga. Shi da CNG ɗin nan za a ba da motoci ga NURTW da line line irin commission da jihohi suke fama suke da sunan transportation, Kano Line, Jigawa Express, Wane Adamawa Sunshine, wayannan su za a ba wa motocin su kawo sauƙin farashi da gwamnatin tarayya za ta sa na mass transit da yardar Allah. Policy ɗin da blueprint ɗin yanzu haka na miƙa shi a ƙarƙashin wannan advisor Sanda Dari, kuma na miƙa wa shi Deputy Senate President Barau Jibrin. Za shugaban ƙasa kuma Sanda Dari da ya bashi ya faɗa a 1st October cewar ya karɓi national dialogue. Ni idea ta ce, ni na shirya wannan blueprint, amma na riƙe shi a hannuna domin a zo kar waɗansu su yi hijacking. Haka ake yi in an shirya policy. Haka na zo da policy na shugaban ƙasa Buhari akan humanitarian gaba ɗaya, sai zuwa ne na ga an tsara an yi blueprint, duk wata ana ɗauki 500 billion, ba a san abin da za a yi ba. Daga ƙarshe muka samu ita ministan da badakar biliyoyin kuɗi sama da biliyan 37 ta azurta kanta da shi. Ba za mu ƙara yarda a riƙa ci gaba da zalunta 'yan Najeriya.
To, Honorable, mun gode, wato lokaci yana hararen mu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Siyasa na wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadina, suna na Fatima Abubakar, da kuma wato baƙona na yau, Honorable Mujahid Saitawa, nake cewa ku huta lafiya.